Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Ta leƙa gidan su Hajiya Jummai ta yi jaje, ɗiyarta da ke aure a Funtau ta haihu ɗan babu rai. Ta jinjina kanta cike da jimami ta ce, "Allah sarki, zan leƙa ni ma in mata jaje." Rabi ta ce, "Da kin kyauta kuwa. Daga ina da tsakiyar ranar nan?" Ta ce, "Makaranta na je, sun ma ba mu hutun azumi tun yanzu." Ta ce, "To menene maraba kuma?" Nan da kwanaki 5 ne fa idan Allah ya kai mu. Ta ce, "Haka ne, Allah ya ba mu ikon riskarsa." Rabi ta ce, "Amin." Matsawa ta yi ta saka hannu cikin faifai na yakuwar da ke gabanta ta ce, "Miyar taushe za mu ci yau ne?" Suna gama gyaran gyaɗar ta taya ta share wajen. Ta ɗora ruwan tuwo, Bahijja kuma ta shiga ɗakin mama da niyyar shingiɗawa zuwa azahar. Wani tunani ya ɗarsu a ranta lokacin da ta ga wayar mama a tsakiyar kan katifarta. Murmushi sai ta ɗauki wayar ta buɗe kai tsaye cikin manhajar WhatsApp ta shiga. Ganin wanda take nema yana kusa ya sa murmushi a fuskarta ya ƙara faɗaɗa. "Assalamu alaikum Abbas." Ta tura mishi take ya dawo da amsar sallama da ta yi, ya haɗa da barka da warhaka. Ta maƙale dariya da ta taso mata ta tura mishi, "Barka dai Abbas. Ya wajen aikinka da kuma mutanen gida?" Kusan sakanni 30 kafin amsar da ya maida ta shiga. "Lafiya kowa lau, amma Little Angel, yaushe muka fara irin wannan wasan da ke?" Idanu ta zaro sosai kamar yana gabanta ta tura mishi, "Ya aka yi ka gane ni?" Wannan karon saƙon murya ta tura masa ya ce, "Haba Little Angel, na san fa yadda kike rubutunki cike da kurakurai, ba irin na mama da yake a tsare. Ba irin na mama da yake a tsare." Baki ta turo kamar tana gaban shi. "Ni dai wallahi ba haka nake rubutu ba, har fa kyauta aka bani a gasar adabi da muka taɓa yi saboda kula da matakan rubutu." Ya tura, "Haka dai na ji kin ce," har yana haɗawa da turo hoton fuska mai ɗaga gira. Ta ciza leɓenta tana ɗan murmushi, a zahiri kuma sai ta tura mishi, "To na ma yi fushi ni, na tafi." Da sauri ya turo, "Haba little na, yi haƙuri shikenan. Kin san tsokanar ki nake yi fa. So me ke To me ke tafe?" Sannan suka fara musayar saƙonni na fiye da abin da ya fi awa ɗaya. Sai da ta ji wayar ta fara gargaɗin babu caji sannan suka yi sallama da shi. A nan yake faɗa mata zai zo Daura cikin azumi. Ta kasa ɓoye ɗokinta da farin cikinta. Ta ce, "Yaushe?" Ya ce, "Ai mamaki zan baku." Ta yi dariya a hankali, ta san kaɗan daga halin yayin kenan. Don haka ta tura mishi, "To sai mun ganka, muna zuba ido." Ta kwashe wayar ta koma kan katifar ta kwanta tana murmushi. Hirar da suka gama yi da shi ta yi ta maimaitawa a cikin ranta. Azumi yana ta gabatowa, ana ta shirye-shirye da ɗoki. Ranar da suka ɗauki azumi na farko ta tunkari Baba da zancen ya bata kuɗi za ta yi sayayyar azumi. Ita ma kamar yadda ta ga ya ba wa su Sauda. Al'adar gidan ta shekara da shekaru kenan, idan azumi ya zo, kowacce daga cikin matan Baba zai bata kuɗin da za ta yi cefanen azumi da su, ita da 'ya'yanta. Saboda idan ya kawo na gidan gaba ɗaya ba a taɓa amfani da su yadda ya dace. Sai fariya, mugunta da almubazzaranci. Mace ko ba ranar girkinta ba ne za ta kwashi abubuwa ta dafa. Wani abin ban takaici shine kaya kamar su dankali da doya da sauransu. Mace za ta ɗauka ta sarrafa su yadda ya kamata. A sanya ƙwai, a soya su, a shige ɗaki da su. Wannan daga ita sai 'ya'yanta, shi kuwa mai gida da sauran mutanen gida sai dai su ci wanda aka tsoma a ruwan mai.
Wani lokacin daga gishiri sai farin magi za a watsa a soya. Wata rana ko soyuwa ma baya yi, kana tauna shi giri-giri ga ƙarnin magi ko na mai. Da ita da Yaya Iman sukan yi ƙoƙarin shiga cikin taya su girki, a ƙoƙarinsu na rage musu wata wahalar. Ko bayan tafiyar Yaya Iman makaranta, ita ma idan ta je makarantar ta dawo tana yi. Daga baya ta zo ta sawwaƙe wa kanta, idan nama kake soyawa sai an zo an ƙirga, idan abinci ka dafa ko wani abu ka soya, an dinga ƙorafi da mitar yayi kaɗan kenan. Ta ga fa babu dole balle tursasawa, don haka ta koma gefe ta zuba musu idanu tunda haka suke so. Dabarar da Baba ya yi daga farko ta yi, ko babu komai sun fara tattala abubuwa, amma da sai ka ga an kawo buhun dankali kafin cikakken sati ɗaya ya yi an neme shi an rasa. Daga baya ta fahimci cewa ai su aka bari a cikin ruwa tsundum, tunda su dama can ba su da maraba da 'ya'yan tsakar gida. Kowa a gidan nan ta kanshi da 'ya'yan shi yake yi. Shi mai gida ma ba a cika bi ta kanshi ba balle wasu yaran can. Aƙalla ta kwashe kimanin satuka 6 a garin. Har zuwa lokacin Baba baya amsa gaisuwarta, ita kuma bata fasa zuwa gaida shi a duk kwanakin duniya idan garin Allah ya waye ba. Faɗa ta ji yayi yau yayi ya hau yi bayan ya ji abin da ta ce, wai ita har me za ta wani saya da za ta sanya shi a gaba? Waye da waye, shi fa baya son gasa. Kawai daga ta ga ya ba su Sauda kuɗi sai ita ma ta je ta mishi tsaye a ka. Daga ƙarshe dai ya zaro 500 ya jefo mata, idanu cike da hawaye da suka ciko mata, amma ta yi ƙarfin halin tsayar da su. Murya na rawa sosai ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi." Ta tashi ta fita daga ɗakin. Lokuta da dama tana tunanin ko dai ta yi wa Baba wani laifi ne a rayuwarta da ya ƙi faɗa mata. Duk cikin 'ya'yan shi ita kaɗai yake yi wa haka kamar ba mutum ba. Abin yana matuƙar damunta duk da cewa yana yi wa su Yaya Iman haka sau tari har ma da sauran yaran. Amma ta fahimci cewa abin ya fi yin tsauri a kanta. A da can wasu lokuta da suka wuce babu wani ɗa a cikin gidan nan mafi soyuwa a cikin ran Baba kamar ita. Ita ce 'yar gaban goshin shi. A lokacin ta yi tunanin cewa ko don saboda tana ɗaukar na ɗaya ne a ajinsu, saboda haka ne ta ƙara zage damtse, tana son ya ci gaba da alfahari da ita. Bata taɓa ɗaukar matsayin da ba na ɗaya ba a tarihin karatun da ta yi a makaranta. Ko a yanzu ba ta da ja akan cewa ita za ta jagoranci ajinsu idan sakamakonsu ya fito. Canjin ya zo musu ne ba tare da sun shirya ba, ba kuma tare da sun tsammaci hakan ba. Lokacin tana aji na 5 a firamare, da ƙananan abubuwa ya fara ƙin siyan littattafan karatu idan lokaci ya yi, ƙin biyan kuɗin makaranta ya dawo kuɗin abin hawa na zuwa makaranta, ya koma kuɗin abinci da na kashewa. Nan da nan suka yi daban a cikin gida suka koma bare. Dama a wajen shi suke ɗan samun sauƙi, sai ya koma sauƙin sai na Allah kawai. Yini ta yi ranar a ɗaki a kwance, ranar ko fitowa ba ta yi ba. 500 ɗin da Baba ya bata ta sa ƙasan filonta, nauyinta ya hana ta ta sake ɗaukar ta. Ba rainawa ta yi ba, yadda ya jefa mata ita ne fuskar kamar wadda ta je bara ko roƙo yake baƙanta mata rai kawai. Ta share wata ƙwalla da ta ciko mata idanu. Kafin yamma ta ƙarasa yi, wani zazzafan zazzaɓi ya zubar mata a jiki. Dama tun da safe take jin ciwon kai, sai abin da ya haɗu ya yi mata yawa. Tana kwance cikin doguwar hijabinta tana rawar sanyi, tana jiyo hayaniyar yara da zirga-zirga da matan gidan da suke yi a tsakar gida. Babu wanda ya yi tunanin leƙowa ya ga ko lafiya, Musamman da tun da garin Allah ya waye babu wanda ya ji motsinta ko ya ga gawar ko ya ga giftawarta. Tana ji Sauda ita ma ta gama shiryawarta ta fita bin yawon gidajen abokai kamar yadda ta saba. Sai can an kusa kiran magariba sannan ta samu ta lallaɓa ta fita waje. Alwala ta yi, ta yi sallar azahar da la'asar, tana yin magariba ta sake naɗewa akan abin sallah. Zafin jikinta ya ƙara rikiɗewa sosai, lema kawai take ji tana fita daga cikin idanunta ba tare da ta san cewa tana hawaye ba. Ganin ba ta da ƙarfin tashi ta leƙa ko nan da can, ya sa ta lallaɓa da jan jiki ta leƙa kanta waje. Ta jikin ƙofa tana ƙwallawa Hassana kira. Ba a jima ba ta fito waje daga ɗakin su, da ƙyar ta iya ɗaga baki ta ce mata ta je gidan su Rabi ta ce ta zo. Ta ce to, tare da juyawa ta koma ɗakin su. Shiru-shiru can ta sake fitowa ba tare da hijabin ba. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Mama ta ce idan na je sai ta zane ni, ki yi haƙuri yaya." Tsananin ciwon da take ciki ya hana ta ji wani abu a cikin ranta. Kai kawai ta girgiza mata tana shirin juyawa ta ci gaba da kwanciya, idan ma mutuwar ce ta zo ta rungume ta. Aliyu ya faɗo gidan kamar an jefo shi, shine ɗan anti Yaha na farko, ba laifi suna ɗasawa da shi. Idan ya ga dama kenan. Ta kira sunan shi ya amsa ta ce, "Don Allah ka je ka kira min Rabi." Ya yi tsaye kamar ba zai ce komai ba yana ƙare mata kallo. Sai kuma ya ce, "Anti Hajjo, ko ba ki da lafiya ne?" Bata iya ce mishi komai ba sai kanta da ta maida ta kwantar a bakin ƙofar, saboda gaba ɗaya ƙarfin jikinta ya gama ƙarewa. Da sauri ya juya ya fita daga gidan a guje, Hassana ta ci gaba da tsayuwa a kanta. A inda Aliyu ya bar ta a nan ya zo ya same ta bayan lokaci da a ganinta ya fi awanni da fitarsa, wanda a zahiri ba zai wuce mintuna 10 zuwa 15 ba. Zuwa lokacin ta fara fita daga hayyacinta, sama-sama ta dinga jiyo maganar Rabi a kanta lokacin da ta tattago ta jikinta tana ambatar sunanta. Waya ta ji tana kira, ba a jima ba ta ji ta ɗaga kanta tana tambayar ta ko za ta iya tafiya. Ta ɗaga mata kai. Ta tallafo ta da taimakonta suka fita waje. Yaran gidan suka bi su a baya yiwu har gaban a daidaita sahun da ta kira suka shiga. Kai tsaye asibitin da mama take aiki suka wuce. Ta tsare su fuska cike da damuwa tana tambayar abin da ya faru. Amma ba ta da bakin ba ta amsa. Babu ɓata lokaci aka ba ta gado tare da manna mata ƙarin ruwa, ko mintuna 10 cikakku ba a yi ba barci ya ɗauke ta. Can cikin dare ta farka, mama tana zaune a ƙasan gadon da take kwance a kan abin sallah tana jan carbi. Ganin ta tashi ya sa ta tashi tare da taimaka mata, ta kama ta suka je bayi ta kama ruwa tare da ɗauro alwala. Jin da ɗan ƙarfin a jikinta ya sa suka koma ɗakin ta yi sallah da aka biyo ta. Tana gamawa ta koma ta kwanta, Mama ta takura ta da ƙyar ta tashi ta sha yogurt kaɗan ta koma ta kwanta. Idanuwanta biyu tana jan carbi har aka fara kiran sallah a wasu masallatan. Mama ta fara shirin sahur lokacin da ta tashi zaune da niyyar ɗaukar azumi ita ma ta samu ko ɗan ruwa ne ta kurɓa, cewa ta yi ta koma ta kwanta don ba za ta iya yin azumi a halin da take ciki ba. Tana kwance tana kallon sauran waɗanda ke jinyar majiyyatan biyu da suke cikin ɗakin suna ta kai da kawowa a ɗakin har aka kira sallah sannan ta tashi ta yi. Mama ta ƙara haɗa wani ƙarin ruwan ta manna mata, tana ta mata shagwaɓar ba ta so. Tun tana lallaɓinta har ta gaji ta manna mata harara tunda ta ƙi tsayawa waje guda. Ta ce, "Wai raina ni ne kika yi ko me? Na ga jiya da ana sanya miki wani ruwan ai ko motsi baki yi ba balle ki fara ƙoƙarin yin musu." Ta turo baki gaba. "To ai saboda ban san lokacin da aka sanya ruwan ba ne." Ta ce, "To shikenan, yanzu da kika sani za ki min shagwaɓa ko? To wallahi gwara ki tsaya waje ɗaya Kafin in caccaka miki hannu. Dole ta tsaya ta jona mata ruwan, kwanciya ta gyara mata ta kwanta tana ɗora kanta akan filo barci ya kwashe ta. Hasken rana da ya ɗalle mata idanu ne ya sa ta farka ba tare da barcin ya ishe ta ba. Tun kafin ta gama farkawa ta jiyo muryar mama a gefenta, da alama waya take yi. Ta saurara jin ta ambaci sunan Yaya Abbas. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.